Annabi wallahi al'azim ba ai annabi irin Annabi Muhammad. Sadaka duk abin da ya rabu manzan Allah to girmansa ba daidai yake da wanda bai rabu Annabi Muhammad. Zamani ne muke ciki na waftar imani. Kuma abin da suke so su yi shine suna so su adantar da abin, wai za a kai lokacin da za a zo a yi maganar ma ta zama kowa wane mutum, wane mutum. Ai mu kowane sakan ma Annabi Muhammadu sabo ne a gurinmu. Ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya lam yazal fi dama'ir al-qawm tukhtar laka al-ummahat wal aba'u. Dukkanin iyayen Annabi Muhammadu tsarkaka ne, ka gaya masa ka ce annabi ya yi gaskiya, shi ya yi ƙarya. Annabi ya ce ni ɗan tsarki ne. Ya faɗa ya ce Allah bai gushe ba yana cirato ni daga sulbai tsarkaka ilal arhamin ahirat musaffan muhazzaban. Annabi ya yi gaskiya, ku gaya masa yi ƙarya. Annabi mai tsarki ne. Me yasa na ce annabi mai tsarki ne? Akwai ƙazantar da tafi shi. Innamal mushrikuna najisun. Kuma ai ba a goge ba, annabi yana gaya maka shi ɗahiri ne, dan ɗahiri an biyo da shi ta cikin tsatsayi masu tsarki zuwa ga mahaifofi. Kai in baka san wutar, ita wutar ta san wace ce sai na az-zuhuriya. In kai baka san waye Annabi Muhammad ba, to ita wutar ta san waye sai dai Abdullahi. Wato ‘yan uwa, wannan faɗan wajibi ne kowa ya fito sabon gaba, ko ba haka ba ne? Mai gidan na kasu aka ce aka kai mishi hari, ƙoƙari kake saboda gobe allocation ɗin ka ya karu. Mai gidan ka ya kai Annabi Muhammadu, mu ne nan a sahun gaba, tinkawan mu annabi ko kuma wani da adansa. Wasu ai sun taba wani Abbas ya zo ya gaya manzo Allah ya ce ka ji abin da suke faɗa, wa inna ma mislu Muhammad kamar zalin nakhlati tubitu fi. Annabi ya hau ya fara wani ba duk wani hadisi da kwaje annabi ya faɗa dan nasabarsa, to wannan dalilin ne yasa annabi yake faɗa. Shahu a taƙaice ko in ka ce akwai rigima, mu mun san babu rigima. Tun daga kan Annabi Adamu hakan zuwa Annabi Nuhu kowa mumini ne, nan ba matsala kenan, ko ba haka ba ne? Sai mu ce Nuhu Abul Bashar Sani ko? To Nuhu kowa ya kare kul wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran. Kowa ya kare, saura mu'minai, nan ma mun gama ko mu gama ba? To daga nan kuma zuwa Annabi Ibrahim ba nisa, in ka lissafa annabawa ne zuwa uku zuwa huɗu, nan ma mun gama. Sai mu ce Ibrahim. Akwai mai kokwanton Ibrahimu? Sai mu ce Isma'ilu. Akwai mai kokwanton Isma'ilu? To tun daga kan Isma'ilu sai zamanin Hashimu aka fara bautawa gunki a Makka. Ka faɗa ka ƙara. Annabi ya kira sunan wanda ya fara kawo bautan Makka, gunki Makka, ya tsine masa, yana nan cikin Bukhari. Sai zamanin Hashim duka tarihi ya tabbatar mai bautar gumaka ba, saboda ma ba layin su ɗaya da gabar da take tsakani ma ba zai sa su yi ba. An gama nan ko ba a gama nan ba? Daga nan sai mu ce Shaibatul Hamdi. Kaji masu Bukhari, subhanallahi, kaji sarakan ko ka gaya musu rasu da za a zo rushe Ka'aba, tun da ya ga hasken annabi ya fita ta goshinsa ya shiga an Ka'aba, ya ce na san Allah zai kare ɗakin nan wallahi. In bai gaya mai ba ta ina ya sani? In bai da kusanci da Ubangijin ta ina zai sani? Wayannan mutanen ba a cikin makusanta Allah ma san ne. An fahimce ni? Wajibi ne kowa ya yi namara a wajen yi wa Annabi Muhammadu ajo dan ya yi maka abu ne wannan.
Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Annabi ya tsamo mu, wajibi ne mu fito mu mai wannan aja, mu kuma ci gaba da aikan tsinenenuwa zuwa ai ka san shakawa ta ai ni tunda na ji ya taba Imam Ali na san ya faɗi kenan har abada, ba zai ƙara tashi ba. Wannan kawai karamar annabi ce take ƙara fita, ko tsinanne ya ƙara tsinan cewa ya mutu a tsine. Na tabbata, na tabbata abinda kanwar warakatu ɗan nan ba za ka ji ba, ko kanwar warakatu ɗan nan faɗo yanuwar Muhammad ta ce masa a alayya falaka bi misl ma fudita bihi min al-ibil, amma me yace mata? Ammal haram fal mamatu dunahu, da in aikata haram gwanda in mutu, in ji Sayyidi Abdullahi. Wannan kololuwar mukami ce. Eh, kuna auna ko baka ba aunawa? Amma haram fal mamatu dunahu. Ga ɗan uwansa can yana neman ɗauki, illa tasrif anni kai da hunna asbu ilayhi. Shi kuwa nan yana tsaye yana cewa kora walillah jalla fa'azam fa innal hurra yardahu wa dinahu fa kayfa fil amri allazi tabdinahu. Wannan shine Sayyidi Abdullahi. Yan uwa, wanda bai da addini ina ya san shi ƴantacce yana kara mutuncin shi da addinin shi? Sai da Amina tana cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallam cikin wasu baitoci: baraka fihi Allahu zal gulam ya ibn allazi tabbil huma in sahha ma ra'aytu fil manam fa anta mab'usun ila al-anam min ind dhil jalal wal ikram, tub'as fil hill wa fil haram, tub'as fi tahqiq wal islam, dinu abika al barri Ibrahim billahi anhaka an asnam. Wannan ita ce na Aminatu Zuhuriya. To kun san me ya kawo duk wannan siyasar? Wato wanda yake da shi kenan, shi kenan ya isa. Amma ku sani ƙarshen magana ta shine Allah yana cewa wata qallubaka fis sajidi, ko ba haka bane? Kata da ya ce aifil musallina, na ce a'a, in ɗan Abbasu ya zartar, Katada ba za ka zartar bu karɓa ba, saboda ɗan Abbasu gaban ka yake, sahabi da tabi ai nisan ma ba kusa bane. Wannan sahabin kuma yana da lamunin tafsirin Alqur'ani, ko ba haka bane? To ɗan Abbasu ne ya ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka Allahu. An gama magana ko ba a gama ba? Wa taqallubaka fi sajidin. Wani da ya ce kana man khalfahu kama ya ce a'a, magana ake ta min nabiyyin. Kuma abin da basu gane ba, ai shi annabi shi kadai tsarki ne, ko? Ga tambaya ku gaya musu, wai shin da gaske Saidi Abdullahi yo sunansa ma bai yantar da shi ba, ya sunansa ne? Me yasa ba a ce Abdullahi ba? Me yasa ba a ce Abdul Uzza ba? Me yasa ba a ce Abdul Manata ba? Ya sunansa Abdullahi. An gama wa ma kunna mu'azzibina ya kawo ba nan ne ma fa rigimar ba. Ka fahimce ni da kyau, an fahimce ni? Sayyidina Ali yana cewa a cikin wani hadisi: lam yazal ala wajhi al-bahr fil ardi sab'atun fasa'idan muslimuna. Allah bai taɓa barin wani saka tal a ban ƙasa ba ya huce ko a wani lokaci ne ba tare da akwai wasu mutum bakwai zuwa sama ba waɗanda suke musulmai, ba don su ba, in ji Sayyidina Ali, Allah zai banka da duniyar. A zamanin Sayyidi Abdullahi da Nana Amina, in ba su bane waye da yawan sunansa kwansan dai? Wai ka taba jin wofi ya samu kashafi? Daga ɗakin Nana Amina ta ce sai na gaban gwan mashiriki mahudan rana, sai na gabe mafaɗar rana, kashafi kenan. Na ga an kafa tuta a mahudan rana, an kafa ta a mafaɗar rana, na ga an buga ɗaya akan Ka'aba. Wannan ƙaramin kodin ba zai ga wannan kashafin ba, ko ba haka bane?
Tun daga Adamu akwai wanda bai zo ya gaishe ta ba? Ai ita ce sarkin. Ai annabi ne a la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wai kuma saboda Allah ya tabbatar da nifaka har yake wai wannan da yawa Allah wannan kai wofi ma ana haifarsa Allah ya ba aljanna, ko ba addinin sun sadakin haihuwar ba ne. Wofi ma ana haifarsa Allah ya ba da aljanna. Duk wanda ka haihu kai in ka ji abin da annabi ma ya faɗa, wai duk yunƙuri ɗaya raƙama ɗari. To wofi ma aka ba da raƙama. Ballantana annabi Muhammadu wa ma ra'atu min ajab aminatun hina nasab sababatun summa qatarab bi sajdatil mubtahil. Allah ya bani albarkar ko to Allah ya ba mu albarkar sayyida Amina az-Zuhriya. Allah ya ba mu albarkar sayyidi Abdul. Ai a cikin iyaye ma zababbu ne. Wanda ya wannan aikin, wanda ya wannan aikin shi kuma kake ne. To ƴan uwa ba za ku ji hadisan nan ba guda biyu ne inda za ka tabbatar munafukai ne, da wannan ruwayar ta Hammadu ibn Salama da kuma wata ruwayar da a ƙarshe annabi ya ce to in kun wuce ta kabarin mushriki ku tabbatar mai da wuta. Haka annabi ya ce. Amma da ke munafukai ne ko baka ji suna fifita wancan ba. Da yake munafukai ne baka ji sun ce annabi ya ce shi daga tsatso yake mai tsarki ba. Da yake munafukai ne baka ji sun ce lam yazal ala wajhi dahar ba. Da yake munafukai ne baka ji sun ce, baka ji sun ce, baka ji sun ce, baka ji sun ce ba. Na tabbata sai da Amina da Sayyidi Abu sun girma. Eh, wancan alhamdulillah ƴan uwansa ƴan izala ɗazu nake ganin wani bidiyo sun harba mai bullet. Ce kai in ka isa ka ce kai ba ɗan wiwi ba ne ba kai, a bakinsa dai na ji. A bakinsa na ji. Kaga dai kilu ta jawo mai. Yau har da ƴan izala ake kara mahaifan annabi. In Allah ya tashi aikinsa babu yadda za a yi. Suna ka ƴan uwa mu tsaya wa manzon Allah. Wadda ma bata rubuta yaban bata rubuta. An fahimce ni. Mun yi ƙoƙari za mu shirya wata musabaka, na ce daga 1 zuwa ta 10 waƙar zan ɗauki ɗin bidiyonta in sa a sama. Wannan ni shine tukuici na. In an yi musabakar waƙar mahaifan annabi daga ta 1 zuwa ta 10 na ɗauki nauyin bidiyonta. Za kuma ku ji yadda za a yi musabakar. Kowa ya ɗau alƙalaminsa mu fito a yi wa annabi Muhammadu ajo. Ko ba ga wani kai yanzu in an tashi alƙiyama aka ce ga inda in ka ga Sidi Abdulkadir ya yi haka sai a ko ba wani to a tafi aljanna kawai. Ko ba ga wani ba. Kaga Shehu Tijjani kai ballantana ana maganar Hassan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ballantana ana maganar waɗanda ake tsayar da sallar annabi da sahabbai don wasan su. Kai nan sallah nan wasa aka tsaye da sallah saboda wasa. Ka tuna abin nan sallah nan wasa aka tsaye da sallah saboda wasa. Kuma baka isa ka ce annabi bai sanya za a ba Allah ba. Ganawa yake da Allah, in ya ce cire cire ba zai ci gaba da sallah. Ya ce ba shi ya gama wasan. Har sahabbai suke cewa mun zaci lokaci ne yayi. Ka san ko ba ƙaramin lokaci aka ɗauka ba. Waɗannan ne ɗaya daga cikin tsatsan. To batiri ya ce in tsaya, Allah ya bar mu da annabi. Allah ya ƙara mana son annabi Muhammadu. Saboda in kuka saurara kuka ji, wallahi wallahi Allah bai yi kamar annabi.
Annabi
Sadaka hanyar da manzon Allah ya biyo ma Allah bai yi kamar ta ba. Kawai sai manzon Allah a ranar alkiyama fa za a ciko kwantaina yan wuta, ya ce wa'annan a ce yan wuta, ya ce sauke su a buɗe kowa ya tafi, wanda yake da wannan mukamin. Ya ce an ba wa kowane annabi addu'a guda ɗaya, Allah ya yi alƙawarin ni na ɓoyatawa zan cece ku. Ya ce kai an ban ma zaɓi, rabbi su shiga aljanna ba hisabi ba iƙabi, ko kuwa a ban ce sabai suka ce ya rasulullahi, ya ce can zan iya kwashe ku duka. Wanda yake da wannan ƙarfin Ya zo ya ceton mutum 70,000, so 70,000, 4 point something billion annabi zai fara kwasa. Ya ce kuma wasa lasa hasayatin da wata kamfata guda uku, haka annabi yake kwatantawa haka. Ya ce zan ce dukkanin su ko daga nan zuwa ƙarshe in aka ce lissafin zai lissafi wanda yake da wannan zai yi uku. In ji annabi da ya gama ya ce a tarauna halin muttaqina, wai kuna ganin dan maulidi ma zan ceta? Ba dan maulidi zan ceta ba, walakin lil mutalawwisuna al khata'un. Wanda ya mana rifqi, Allah magfir li hayyina wa mayyitina, kabirina wa sagirina, zakarina wa unsana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa ga'ibina wa da'ina wa asim ma bai bar shi ba, annabi so yake ɗauko shi. Kana ji a hadisin nan da annabi ya zo da ya ce Jibrilu kayan zuwa ya za su shiga aljanna, ya ce ahlul kaba'ir min ummatika, annabi fa kharra magashinan ya fa ahlul kaba'ir ma bai so su shiga wuta. Wai mu me muka yi ne ma? Fa fi kulli hayyin qad habatta bi ni'matin ila kulli aqsan nasu juduka yadrahu. Kowa kashin faɗa mai annabi ya karɓa, ko ka gane ko baka gane ba, albarkar manzon Allah kake ci. Yau da na ga dama ne maka zancen ya kunne yake aiki da karai na kanka. Wallahi duk lokacin da ka ji magana ma sai ka tuno annabi ka ce na gode. Saboda ka daga yau ka ƙara cin abincin safe ba maulidi ba ne ba. An ji ko? Ana kawo shayi da buredi ka ce maulidin annabi Muhammad. Ya shiga ko bai shiga ba? Ana kawo lunch ka ce maulidin annabi Muhammad. Eh? Kakka yadda inda matar ka siyo magi da gishiri, an bayyance ne, ko da ɗan ga yajin daddawa, ka siyo man shanun 20, yau tuwon daren nan maulidin annabi Muhammadu. Ka zauna ce dalibi ta ce su yi ce ta yi min tarihin annabi Muhammadu. Wallahi ce wallahi. To shi ke an haifi manzan Allah sallallahu ya ce yawa ko kefa inda ɗan 20 ka liƙa mata saboda annabi Muhammadu. Ku miƙe ku sallallahu alaihi shi kenan albarka komai maulid mu kai ni ba ka ga yin ibada da ta taɓa yanta mushriki. Ka san sunanta? Ga tabbace da Abi Lahabin, amma dan ranar Litinin ana cire shi dan yayi murna an haifi Muhammadu dan Abu. Bai fa gane ma Rasulullahi ba. To ina ga kai kuma da ka gane Rasulullahi ne. Saboda annabi ya gama mana komai, ya mana sutura sama da ƙasa, kuma mun karɓa. Da abin da zai taɓa annabi kawai za mu fito ne mu yaƙe shi, babu ji babu me babu ji, da gaske ake yi a cikin manzon Allah. Ba ka da ana wa sahabbai wa yusiruna ala anfusihim banda a janibin annabi. Ka duba da kyau ka gani, annabi ne ya sha nono, ga kuma Abdullahi dan Abbasu a dama, ga sai na Abubakar a hagu. Ya ce to kai yaro ga shi dai kai ne mai haƙƙi, amma ya ce haba ban kawai in sha, wallahi ba zan zaɓi wani akan abin da ya fito hannunka ba, ban kawai in sha. Kuma ba raina Abubakar aka yi ba, kawai annabi ne ka du ya tula ne alawa biyu. Sai da yan uwa mu amsa wa annabi Muhammadu. Eh, duk wanda bai yi waƙar ba akan iyayen annabi ya fito ya yi, ko ba haka ba ne ba? Mu yi ƙoƙari mu kai zukatan mu jingina, ko ba haka ba ne? Shehu ya ce fu'adiya marhunun bi hubbi Muhammadin, na kai zuciyata jingina, na karɓi san annabi Muhammadu. Faladib muhibban sara lil qalbi rahina. Kai ba za ka tausasawa wannan masoyin ba da ya zama yana ba da jinginar zuciyarsa. Jibril ya ce an kagen bi hubbil Hashimi da san annabi. Wa zidtani bima husna ya khairul anami mahasina fasakkatani zakal jama in jamalaka ta bayyana wata ran sai in yi kurum. Wa rubbama aqala lisani fihi bil madhi, wa wataran kuma sai in tauna yaban ina ajiyewa. Fa hubbi bazatul Mustafa wa sifatuhu li qalbi wa qalbi qad yasurru bima jana. Ya can ya ce lahu ra'su minni, kai na bawar manzon Allah, wal muhayya da fuskata, wa kalkali wa badni wa rajli wal fuadu wa ma huna wa safati nan ne salihu aw kaili summa rajli fa kulli li khairil khalqi bal haram dayina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sayyidi Sharif Al-Musaddiq, Allah ya saka da alkhairi.
Da Madina.